'Yan ta'adda sun yi mummunar ɓarna a Kebbi. 'Yan arewacin Najeriya sun aika wa Kiristocin Kudu zazzafan saƙo. Kamar dai yadda aka sani, a wasu sassa na kudancin Najeriya, inda Kiristoci suka fi Musulmai yawa, ana ta wulaƙanta Musulmai a yankunan, ana raina musu hankali, ana tozarta su, ana fatattakarsu, ana korarsu, inda Kiristocin kudancin Najeriya suke cewa ya zama dole, ko ana so ko ba a so, kowane Bahaushe dole ne ya tattara nasa ya nasa, ya koma arewacin Najeriya inda ya fito. Sun gaji da Hausawa Musulmai a yankunansu, ba sa buƙatar Hausawa Musulmai a yankunansu. A baya mun kawo muku wannan labarin na abin da ake wa 'yan arewacin Najeriya Musulmai a kudancin Najeriya, musamman abin da ake wa 'yan arewan a jihar Port Harcourt. Amma kafin mu ɗora muku da martanin da 'yan arewa suka fara mayar wa 'yan kuɗin Kiristoci, bari mu tuna muku da abin da 'yan kuɗin suka fara yi wa Musulmai 'yan arewa, kamar yadda a baya mun kawo muku wannan labarin.
Any bad thing happening here in Port Harcourt is then Aboki people. We don't need them.
Aboki must go, Aboki must go where? Aboki must go where? Aboki ya je ina? Jama'a, nan fa Port Harcourt ne. Sun fito zanga-zanga, suna magana duk wani Bahaushe sai dai ya bar musu garinsu, saboda Hausawa mu muke kidnapping, duk wani barna da rasa rayuka da ake yi a garinsu, su sun ɗau abin sun ɗora alhakin shi akan Bahaushe. To don gutsun uwarku, ai farko su Dangote ya kamata ku fara kora da su BUA, su da suka yi kamfani a wajen ku. Kun gane? Farko kamata ya muga hotunan su Dangote, su BUA da wayannan yan arewacin Najeriya da ba su san darajar mu da kiman mu ba, ko da ke su ma fa ba laifin su ba ne. Wallahi su Dangoten nan ma da suke zuwa can su yi kamfani ba laifin mu ba ne, dan in anan ne arewa, wallahi suna yin kamfani, abu kaɗan na faruwa za mu je mu sa kamfanin wuta. Abin da muka kware kenan. Abu na faruwa za mu je mu sa kamfanin Dangote wuta. Sai sa Dangote ya gwammace ma ya je kudu ya kayan shi. Amma ku da kuke ihun Aboki must go, kamata ya ku fara koran su Dangote da su BUA. In an je kamfanin su Dangoten da ke yankin ku, 70% to 80% na ma'aikata ku ne. Matsiyata tsinannu, da kanan Aboki yake ɗaukan saniya ya kai muku da akuyoyi da raguna. Matsiyata tsinannu, daga nan Aboki ke ɗiban masara da shinkafa ya kai muku. Ba abin da kuke nomawa. Tsinannu. Suwa suka kai ku kashe mutane? Ku kuke kidnapping ɗin yan uwanku da kanku. Kamar yadda a nan arewacin Najeriya mun yadda yan uwanmu ne suke cutar da mu. Boko Haram yan uwanmu ne, duk da akwai ɗaɗɗai ɗaɗɗai ire-iren ku a ciki. Haka kidnappers yan uwanmu ne suke sace mu da kansu. Haka kuma a yankin yan uwanku ke kidnapping ɗinku, yan uwanku ne suke kashe ku, ku da ku kuke kayan ku. Kawai mu kun raina mu ne, kun raina Bahaushe. To muna kira ga gwamnati a ɗauki mataki kan mutanen nan, dan ba za su fara cutar da mutanenmu da sunan wai suna Aboki must go, mu kuma wanda suke cikin mu ku ce za mu basu ba.
To yanzu dai abin da ke faruwa a daidai wannan lokacin shine 'yan arewa sun fara fitowa suna yin magana akan wannan al'amari, inda suke aika wa 'yan kudu Kiristoci zazzafan saƙo, domin kuwa tabbas akwai Kiristoci, akwai Inyamurai masu tarin yawa a arewacin Najeriya. Hasali ma Kiristoci da Inyamurai da suke zama a arewa sun fi Musulman da suka je kudancin Najeriya suke zama a can yawa.
Gaskiya ne. To kun gani, mutane na ga su nan yadda suke rayuwa a cikin garinmu. Ba ma taɓa kowa saboda iyayenmu sun koya mana tarbiyya. Iyayenmu sun koya mana tarbiyya, mu ba za mu taɓa kowa ba. Amma fa gaskiya a juri zuwa rafi, a juri zuwa rafi, dan na rantsi da Allah ta sai tulu ya fashe, in ba ka ba Allah ya tsina. Kun ga mu nan, mu ba hankali muka cika ba. Ko kun wai muna sa kafiya na ci da waye da waye, wani lokacin duk mahaukata ne wallahi. To lallai kawai a bi mu a hankali, ka gane? Ku ba ka kun gansu, kun gansu, kowa yana rayuwar shi. Mu iyayenmu sun koya mana tarbiyya, ba ma taɓa uban kowa. Don haka gaskiya gaskiya ba hankali, a daina kashe mana mutane.
Wanda aka kashe, wanda suka mafarauta suna dawo aka kashe su, Malam Aminu, ka ƙara jin wata magana? Malam Aminu, ba a gama ba, shi yasa ta yi daɗi aka zo a nan Jos aka ɗauki masu zuwa aure a motar university, gashi nan ƙararrar jami'a ce, Malam Aminu, aka zo aka kashe su, aka kunna musu wuta. Ka ƙara jin magana, Malam Aminu? Kafin a gama, kafin na sauka a kwanan nan yanzu, kamar mun gadi ya faɗa, aka ce wai Aboki must go a Port Harcourt. Malam Aminu, an kashe mutane, an ƙona dukiyar mutane. Kaga wani shugaba ya je, ko kuma an ce za a bi kadun mutanen nan, ko kuma asarar da suka yi za a maida musu? Malam Aminu, kamar da Mungadi ya faɗa, yanzu idan ka je kawai Sabon Gari a Kano ka ce a watse, kowa ya koma gidan ubansa, Malam Aminu, ina za su shiga?
Duk wani Inyamuri da yake cikin garin Kano, lungu da sako, mun san inda yake.
Kai, ba maganar Inyamuri, duk wani Kirista arne mara sallah da yake dan kudu ya baro kudu ya zo arewa, to ya fara irgawa daga yau. Na rantse da Allah ba za mu lamunci irin kisan da ake mana a kudu ba. Last year da azumi kusan yanzu suka tare mafarauta suka yanka su. Shekara guda kenan, har yanzu babu matakin da aka ɗauka, ba wani abu da aka yi. Mun fito mun fara bidiyoyi, za mu ɗau fansa, aka daƙile magana, aka ce za a je a yi maslaha, za su biya diyya, shiru kake ji. To ba fitowa muka yi wai mu ce a daina ba, kar ku daina, ku ci gaba. Amma ku sani, ku da kuke zaune a Kano da ku da dukiyoyinku, kadan ba sai mun ƙone ku ba, shege nake. Wallahi duk sai mun yanka ku, na cikin Sabon Gari, na Jaba da na Fanisau da na Na'ibawa, dukkanin inda kuke mun san ku. Wallahi al'azim 'yan uwanku za su ja muku bala'in da sai in an faɗi sunan Kano da Arewa sai kun ji gabanku yana faɗuwa. Manyan da suke hana mu yin wannan ɗaukan matakin da shugabanninmu da suke hana mu ɗaukan mataki, suke daƙile mu, da jami'anmu da ba sa mara mana baya, wallahi tallahi wannan karan idan matasa suka fito suka fusata, za a yi ɓatacciya. Wannan saƙo ne muke turawa, ba wai muna cewa ku daina ba ne. Kisan da ake na Port muna ji kuma muna gani. To ku sani, daga lokacin da muka yunkuro muka fito, mai tare mu wallahi tallahi sai dai Allah. Amma sai mun ɗau fansar abin da ake mana, zami mai dalili. Nan kun zo kuna magana cewa ana kashe Kiristoci, har Amurka na magana a kai, amma mu har yanzu Amurka ba ta yi magana kisan da ake mana ba. Gashi Fatakwal sai barna suke, suna kashe mana mutane. To za mu ɗau mataki, wallahi matakin da za mu yi ramuwar gayyar da sai an shekara 100 nan gaba ba kuma yi da asarar da muka yi muku ba a yankin arewa. Wannan shine saƙona.
Ku sani cewar idan kun wulaƙanta 'yan uwanmu, kun kashe su, kun ɓarnatar musu da dukiyarsu, to kuma fa da akwai 'yan uwanku da suke rayuwa a cikinmu a nan arewacin Najeriya. Idan har ba a ɗau mataki ba, na rantse da girman Allah za mu ɗauki ramuwa ta gayya akan 'yan uwanku da suke rayuwa a arewacin Najeriya, domin kuma abin da kuka yi sunansa taka doka. Yau kimanin kwanaki 5 ana ta kashe 'yan uwanmu 'yan arewa, ana zubar da jinanansu, ana cin zarafinsu, ana ɓarnatar da dukiyoyinsu, ana wulaƙanta su, ana tozarta su a kudancin Najeriya, yankin Inyamurai, da sunan cewar aboki must go. Hukumomi suna kallo, gwamnatin Najeriya tana gani, amma ta yi shiru, ta yi ƙemasase, ta ƙi ta ɗauki mataki akan wannan cin zarafi da ake yi wa 'yan uwanmu. Duk da babu wata doka a Najeriya da ta ba da izinin cewar ɗan arewa kar ya shiga kudu ko ɗan kudu kar ya shiga arewa, amma suna kashe mana 'yan uwa, ana ji ana gani, suna cin zarafin matanmu, ba don komai ba sai don muna zargin cewar sun raina gwamnatin Najeriya, ba don komai ba sai don ya bayyana ƙarara cewar sun tsani ɗan arewa, ba sa son ci gaban ɗan arewa. Babbar damuwarsu shine kada a zauna lafiya. Ita kuma gwamnati tana kallo, ta ita ɗauki cikakken matakin da ya kamata domin daƙile faruwar waɗannan abubuwa da suke wakana. Shin iya 'yan arewa ne kawai suke shiga kudanci su rayu domin neman abin da za su rufa wa kansu asiri, ko kuma a'a, ku 'yan uwanku 'yan kudu da suke zaune a arewaci suke neman abin da za su ci, mun far musu ne, mun kashe su ne, mun tayar musu da hankali, ko kuma a'a, mun ɓarnatar musu da dukiyarsu? Me yasa kullum ake cin zarafin ɗan arewa idan ya shiga kudu? Me yasa mu ba ma cin zarafin al'ummar ku? Muna kira da kakkausar murya, ku sani cewar idan kun wulaƙanta 'yan uwanmu, kun kashe su, kun ɓarnatar musu da dukiyarsu, to kuma fa da akwai 'yan uwanku da suke rayuwa a cikinmu a nan arewacin Najeriya. Idan har ba a ɗau mataki ba, na rantse da girman Allah za mu ɗauki ramuwa ta gayya akan 'yan uwanku da suke rayuwa a arewacin Najeriya. Sai dai a ce mun taka doka, domin kuma abin da kuka yi sunansa taka doka, kuma ba a ɗauki mataki a kanku na dakatar da ku akan kisan gilla da kuke yi wa 'yan uwanmu ba.
Na rantse da girman Allah, ko za mu faɗa a kama mu, sai mun faɗa, kuma ko da za mu ɗauki mataki a bayanmu, to za mu ɗauki mataki, domin lokaci ya yi, an kai magaryar tikewar da dole sai mun fito mu ma mun yi abin da ake cewa kare kai daga wannan cin zarafi da tozarci da ake yi wa 'yan uwanmu da suke shiga kudancin Najeriya. Shin rai ya fi rai ne, ko kuma jiki ya fi jiki, ko lafiya ta fi lafiya, jini bai fi jini ba? Balma muna ganin cewar mun fi ku daraja da mutunci da kima, tunda mun kare haƙƙin 'yan uwanku da martabarku da suke rayuwa a cikinmu. Ba mu tayar da hankalinsu ba, ba mu ci zarafinsu ba, ba mu ci mutuncinsu ba, amma ku kuna cin mutunci da zarafin 'yan uwanmu. Me yasa? Kuma muna da yaƙini da tabbacin sai da mu za ku rayu, in babu mu ba za ku rayu ba. Tun daga kan shushaina, okada, kayan miya, kayan da za ku ci, naman da za ku ci, duka 'yan arewacin Najeriya ne suke kai muku, suke muku wannan aiki da bauta domin ku gudanar da rayuwarku. Amma ba ku da aiki sai cin zarafinsu, sai wulaƙanta su, sai tozarta su. Kuma 'yan arewaci, na dawo gare ku, manya-manyan bloggers ɗinmu tsinannu da kuke da followers, kuka ƙi fitowa ku yi magana akan wannan abin da yake faruwa na cin zarafi da tayar da hankali da kisan gilla da ake yi wa 'yan uwanmu da wulaƙanta su. Kowa ya ja baki ya shiru saboda kowa tsoro yake ji ya fito ya yi magana, za a kama shi, za a ɗaure shi. To kakka fito kai magana, idan ranar mutuwar ka ta zo ka ce ba za ka mutu ba. In mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranka, ka hana shi ya ɗauki ranka. Aikin banza, aikin wofi, sai ƙarya da cewar ni bloggers ne, amma ana cin mutuncin ƴan uwanmu, kun kasa fitowa ku zo ku yi magana, kun kasa cewa komai. Allah wadaran naka ya lalace.
To take-taken dai wannan al'amari shine za a sa almakashi mai kaifin gaske a datsa Najeriyan gida biyu. Ɓangaren arewacin Najeriya, Musulmi Hausawa su ci gaba da rayuwarsu a yankinsu, yayin da ɓangaren kudancin Najeriya kuma Kiristoci su ma su ci gaba da rayuwarsu, ta yadda kowane ɓangare za a samu shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da dukkan sauran jami'an tsaro da ma'aikatan gwamnati da dai sauransu. To wannan kenan. A wani labarin kuma, wasu 'yan ta'adda da ake ƙarfafa zaton cewa wannan ƙungiyar ce ta Lakurawa sun kai wani mummunan farmaki mai matuƙar razanarwa a jihar Kebbi, wanda a wannan farmakin aƙalla sun kashe mutane har mutum 30. A yankin arewa maso yammaci na jihar Kebbi, 'yan ta'addan suka kai wannan mummunan farmaki, inda suka yi fata-fata, suka lalata, suka tarwatsa ƙauyuka har bakwai. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar, wato wanda yake magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kebbi, wato Usman Bashir, ya ce 'yan ta'addan sun kai farmakin ne a yankin Biu da ke yankin ƙaramar hukumar Arewa da kamar misalin ƙarfe 1:15 na rana a ranar Laraba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya ce adadin waɗanda suka mutu yana da yawa idan aka haɗa da mutanen da suka fito daga ƙauyukan Mamunu da Awasaka da Tungan da Tsoho da Makangara da Kanzo da Gorun Naidal da kuma ƙauyen Ɗan Mai Ago